Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To yau kamar yadda muka yi muku alkawari, ga mu ɗauke da wani littafin da muke fatan za a biyo mu sannu a hankali domin jin irin saƙonnin da yake ɗauke da su. Sunan littafin namu Zafin Hawaye Na. Littafin Zafin Hawaye Na, Balkisu H. Muhammad, wato matar Awal by Force Zage, ta wallafa shi. Kuma kamar na faɗa da farko, muna fatan za a biyo mu sannu a hankali domin jin irin saƙonnin da ya ƙunsa. To, Balkisu H. Muhammad ta soma rubuta littafin Zafin Hawaye Na kamar haka. Ƙarfe 10 na dare, otal ɗin ya cika makil. Yadda aka ci mutuncin naira a gun zai tabbatar muku ba ƙananan ƙwari ne a gun ba. Babu abin da ake ji sai muryar shahararren mawaƙi cikin waƙe uwar taro Nasiba, wacce ake wa laƙabi da Nido, tare da gwaninta Suleiman wanda ya shirya mata fati. Wata rantsatsiyar mota ta yi fakin a raba gun. Kyawun mota ce ta sanya jama'ar gun ke son ganin mamallakinta. Sai da aka kwashi kimanin mintuna 5 sannan wani haɗaɗɗen mutum daga cikin motar, handset manne a kunnensa, sanye yake da shadda ƙarshen tsada, an yi mata ɗinkin boda da wando iya gwiwa, riga da wandon an yi musu aiki ba mai yawa ba, gefen wandon adon tsage, an yi wa tsagen adon wasu irin duwatsu masu kyan gaske. Kansa sanye da hula tashi kafa ya naci, takalmin kafarsa boot, agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi sai ɗaukar ido yake. Na gwal ne, an yi masa duwatsun diamond, ƙamshin turaren jikinsa ya cika harabar. Ai, tuni mawaƙin ya sauya salon waƙarsa, domin Bombi ba baƙo ba ne a gunsa. Ku kauce ku baiwa manya guri, manya gatan waɗansu, waye ce da ku ba ku ba, mutanen birni naira ba ta magana a gunku sai dai dola. Cikin takun ƙasaita da nuna isa ya ƙarasa tsakiyar filin, ya zura hannu cikin aljihu, rafar daloli ko ya ɗauko ya dinga zazzagawa mawaƙin, ya koma ya zauna. Mubarak wanda ake wa laƙabi da Ƙwaya ya fara isowa gare shi ya zauna. Manzali wanda ake wa laƙabi da Iceman ya rufa masa baya, sai Suleiman Manir ya ƙaraso shi ma daga ƙarshe. Kamal Danja ya iso, mutanen birni sun gama haɗuwa. Mawaƙin ya shiga wasa waɗannan aminan juna waɗanda jama'a ke wa laƙabi da mutanen birni. Lokacin da dare ya soma yin nisa, Suleiman ya ja Nido suka shige wani ɗaki, Mubarak ko ƙwaya ya sha ya yi tatil, shi ma Danja sahun Manir ya bi, ya samu Bombi kan bai tashi daga inda yake ba, taba yake ta maka yana kallon kowa ɗaiɗai, in an yi abin dariya ya ɗan murmasa. Sai ya tsaya ruwa a kofi, ya ɗan jiƙa maƙoshi ya ajiye tare da jingina bayansa a allon kujera. Waɗansu mata ne ke ta faman shawagi ko za su yi sa'a ya taya. Aminiyar ƙirjin biki Birot da kasa jurewa da ƙarasa inda yake ta zauna kujerar da ke kusa da tasa ta zauna tana yi masa sannu, ya ɗauke kai tamkar bai ganta ba. Duk barikancinsa bai ƙaunar macen da ke bayyanar da tsiraici, yanzu zai ji ya tsane ta. Cikin halin koyin kula ya sake ɗaukar ruwa ya sha. Yana direwa Biro ta ɗauka, sai ta saita daidai inda ya sa bakinsa ta ɗora nata baki a gun. Cikin salon yaudara tana firirita ta aje kofin cikin kallonsa. Sharaf ya kai hannu cikin takaici ya ɗauki kofin ya gwatsa mata sauran ruwan ciki a fuska, ya miƙe ya nufi motar shi ya shige. Iceman ya ƙara sagunsa da sauri. Bombi, kaga ƙarfe nawa kuwa? Eh, ɗaya da wani abu fa na dare, me yasa ba za ka kwana ba? A'a, ba na sa ran Dad ya ɓaci.
Ya zai gane baka kwana a gida ba alhalin ba a gidan yake ba? Eh, alkawari na ɗaukan masa ba zan dinga kwana a ko'ina ba. To sanin kafiyarsa ce ta sa shi bai wahalar da kansa ba ya bar shi. Nido ce ke ta faɗa, kurin kin janyo mana asara, na gaya miki halin Bombi, wallahi in zaki yawo tsirara ba zai kalle ki ba, ba daidai yake da sauran maza ba. Ribot ta ce, Da sannu zan cire shi daga kan aƙidar tasa. Nido ta yi tsaki ta bata ago. To injiniya Awal tsohon ma'aikacin gwamnati ne, a wancan zamanin yana da rufin asirinsa daidai misali don ya fi ƙarfin komai. Yana da 'ya'ya biyar, Muhsin, Zaid, Muhsina, Halisa da Rahama. Muhsin shine ɗansa na fari, tun yana yaro aka gano irin baiwar da yake da ita. Lokacin da ya fara zuwa makaranta, ƙoƙarinsa ya sa ya shahara. Tun a lokacin ake fita da shi gasar muhawara wato debate, yadda ya zamo gagaraba daune ya sa gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsa. Kammala secondary school ɗinsa, gwamnati ta tura shi ƙasar Ingila don yin jami'a sa a can. Tun kan ya gama karatun yakan takura kansa don ya faranta wa ƙaninsa Zaid, wanda yake jin shi tamkar ransa, kasancewar su biyu ne kurin uwarsu ta haifa. Mahaifiyar ta rasu ne a gun haihuwar shi Zaid ɗin. To kusan duk wani reno da uwa ke wa ɗanta Muhsin ne wa Zaid. Ba shi abinci, yi masa wanka, har ma da goyo Muhsin ne, don haka shakuwarsu ta shahara. In kana son ganin ɓacin ran Muhsin to ka hantari Zaid, in ko kada ke shi sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Injiniya Awal ya ɗabi shekaru masu dama kan ya auri Amina, wacce yanzu ta haifa masa sauran yaran. Lokacin da Muhsin ya gama haɗa karatunsa, gwamnati ta ɗauke shi aiki, tun a lokacin ya soma shahara. Haka zai siyo tsadaddun kaya ya aiko wa Zaid da shi, yakan shekara bai zo gida ba. To a kwana a tashi nan da nan Muhsin ya zama mai arzikin gaske, ya aiko da maƙudan kuɗi aka ƙera wa mahaifinsa gida. Duk abin more rayuwa ya zuba, har in kaga gidan sai ka rantse gidan wani gwamna ne. Nan da nan injiniya Awwal ya yi suna a gari, ya kuma ci gaba da aiko da kuɗi ana taimakon matasa. Injiniya Awwal ne ya ba shi shawarar cewa me zai hana ya gina kamfani. Haka kuwa aka yi, cikin shekara ɗaya komai ya kammala, aka dinga ɗiban ma'aikata, sai dai duk da haka bai fasa taimako ba. Zaka duk shekara sai ya fitar, yakan biya wa mutane da dama su sauke farali. Bombi shine ke tafiyar da kamfanin. Bayan shi ma ya gama haɗa karatunsa, lokacin kafin Muhsin ya yi tunanin gina kamfani, Bombi ya riga ya fara aiki a gidan NEPA kan ya samu aikin da yake buƙata. To lokacin da Muhsin ya gama gina kamfani ya nemi da yaban NEPA, Bombi ya ƙi amincewa da hakan, ya san halin kafiyarsa, don haka ya ƙyale shi da cewar aikin NEPA ba zai hana shi kula da kamfani ba. To za mu iya cewa duk wani halin kirki na Muhsin, Bombi ya ninka shi. Mutum ne shi mai son alheri, don haka jama'a ke matuƙar ƙaunarsa. In yi maka wata kyautar sai ka yi zaton wata ƙwaya ya sha, don haka jama'a ke zargin wai ko hodar Iblis yake sha. Wasu su ce a'a, ganye yake sha, kai babu abin da ba a gaya masa ba. Son barikinsa ya sanya jama'a ke masa kallon haka. Bambi na da son holewa, zai ɗauki wanka ya tafi ya zauna kawai yana kallon yadda jama'a ke shagalar su, amma bai shan komai. Abin da yasa ake ƙara zargin yana shaye-shaye shine rashin tsoronsa. Ba shi da tsoro, duk girmanka in ka shiga gonarsa zai keta ka. Don haka jama'a ke shayensa. Sun haɗu da Suleiman da Mubarak da Kamal a wurin shaƙatawa. ‘Ya'yan masu kuɗi ne na gaske, sai Munzali Iceman da suka haɗu a kamfaninsu yana ɗaya daga cikin samarin da aka ɗiba, ɗan talakawa ne na gaske, amma ya san mutunci, don haka Bambi ke matuƙar ƙaunarsa, ya fifita shi fiye da kowa. Shi ma nefan ya fara aiki, har yanzu bai yada aikin ba. Ta dalilin Bombi ya mallaki abubuwa da dama.
Kusan dukkaninsu suna tu'ammali da kayan maye banda Bombi. Biyu daga cikinsu na da mata, Suleiman da Mubarak. Suleiman na da ɗa ɗaya namiji, shi kuma Mubarak bai daɗe da auren ba. Shi kuma uban gayyar Muhsin yana da mata ɗaya, Aisha. Shekaru 4 kenan da yin auren, sai dai bai samu haihuwa ba sai bari da take faman yi. Likitoci sun yi bincike akan abin da ke janyo matsalar, sun rasa wacce matsalar ta saka. Abokan arziki na faman bashi shawarar ya ƙara aure, fir ya ƙi, yakan ce komai lokaci ne. Aisha kanwa ce ga Momi Amina, matar babansu kenan. Ubansu ɗaya. Ba ta da ra'ayin zaman Turai, sai dai duk lokacin take da ra'ayi takan kai wa Muhsin ziyara. Akwai shakuwa mai tsanani tsakaninta da Bombi. Tana zaune da shi tsakani da Allah, tana jin shi a ranta tamkar ɗan uwanta na jini, babu abin da yake iya ɓoye mata. Momi Amina na matuƙar jan haushin hakan, tun tana ɓoyewa har ta sa ido. Wannan kenan. Ke shashasha ce, wa wuya so kuwa. Wallahi in baki miƙe tsaye ba, ina tabbatar miki da cewar haka zaki tashi hotiho. Ki bar jin cewa yana lasa miki zuma a baki da cewar ba shi da ra'ayin mata biyu, yaudara ce kawai irin ta ɗa namiji. Babu namijin da bai da sha'awar ganin ya dira gudan jinin shi. Na tabbata wuyarta ya dawo, za a makala masa wata, yana auren ta kashinki ya bushe, sha sha sha. To momi, ya kike so na yi? Eh, samu zaki ki raba shi da Bombi. Ido waje ta sake dubanta. Momi, kanansa ne fa, ha ba akan me zan yi haka? Sai kin raba su zaki fahimci abin nake nufi. Yanzu zan tambaye ki, abin da yake masa yana yi miki? Baya yi miki, baya wa babansa, yana can yana musu bauta. Yadda Bombi ke cin arzikin Muhsin, Muhsin kansa bai ci haka ba. Gashi nan yanzu na ji kishin kishin ya saya wa abokan shi gidaje, shi ma yana tamfatsa nashi. Yadda na ji ma wai har ma ya gama, shirin tarewa yake yi. Na san ba komai ne ya sa shi ɗaga hankali da barin cikin gida ba sai don neman ɓata 'ya'yan jama'a. Momi, ki yi haƙuri, ni kan ba zan iya ba, muddin na kawo kushen Bombi ga yayansa zai sa ni a baƙin littafi, zai tsane ni tsana mafi muni. Sai Momi Amina ta miƙe tsaye tana huci. Kada ki sa na ɗora ayar tambaya a kanki, kin ji ko? Kamar yaya? E, gaba za ki ji, ni zan wuce. Da miƙe jiki a sanyaye, tattaka mata ta yi zuwa bakin motarta. Nasma, Nasma, kina ina? Ki fito, ta faɗa lokacin da ta faɗa sashen su Nasma. Sai da ta dangana da ɗakin su, a kan katifa ta hange ta kwance riƙe da littafi a hannu. Ke kan baka gajiya ko yaushe cikin karatu? Da ajiye littafin cikin murmushi, ya aka yi ne? Ta tambayi Basma. Ana can unguwa ta ɗinke ana rigima da 'yan NEPA da su yaya Anas. Ni ji nake ma wani abun ne, wannan ai ba bakon abu ba ne, ni kan babu inda za ni, kaina ne ke yi min ciyo. Dama sai da Husnu ta ce gwale ni zaki, sai ki yi ta zama. Ta miƙe ta yi waje. A can ƙofar gida rigima ta yi tsamari, 'yan babban gida sun raunata ɗaya daga cikin jami'an hukumar wuta ta ƙasa NEPA tare da jiga ta sauran. Da ƙyar suka sha. To faruwar wannan abun ya sanya jama'ar unguwa babu wanda ya iya zaman shan iska a waje, saboda sun kwana da sanin abin da zai iya biyo baya. Ko ina ka gilma shiru kake ji, sai dai ka dinga jin hira sama-sama ta cikin gida. Sai dai ga mamakin su, hadiri gari ya waye babu wani abu da ya biyo baya. Haka yasa jama'ar unguwa suka fara sakin jiki. Wato ni na zama da cijon banza, ko wani abu mara kyau a gidana ake aikata shi sai ka ce akan mu aka fara haihuwa. Eh Hamza, kada fa ku bari na yi muku baki ku da yaranku. A kullum ta Allah addu'a ta akan yaranku ne. Muradi na su natsu kamar kowane ɗa, amma al'amarin tamkar tiri, duk inda ka duba cikin unguwan nan ba za ka taɓa ji an yabi gidan nan ba, sai dai al'ance shi.
Irin ku ne ke ɓata wa sauran 'yan gargajiya suna, kuke sawa ake wa duk wani ɗan gargajiya kallon jahili mara ilimi wanda bai san mecece rayuwa ba. Kaka, ana son ne kurin a dinga haɗa ka da yaranmu. Ya za a ce duk wani abu da ya faru cikin unguwa sai a laƙaba wa yaranmu, alhalin ba su san hawa ba? Hamza, ba ka taɓa ganin laifin yaranku. Ina je muku gaba, ina je muku gaba. Ehe. Kawo Yusuf ya ce, "Kaka, ka yi haƙuri, za mu tsawatan musu." Kaka bai sake cewa komai ba sai ya bar gun. To, duk yaran gidan fitinannu ne na azo a gani, san ba su da tsoro, ba su san haƙƙin makotaka ba, a kullum jama'ar unguwa kokawa suke yi da irin halin rashin kirki da suke nuna wa yaransu. Suna da matuƙar son junansu, ba kuma su da wani cikakken ilimi. Nasma ita ce ke son kama hanyar hakan, ita ce ruhin gidan. Suna ji da alfahari da ita, saboda yarinya ce mai shiga rai. Duk cikinsu ita ta zamo raguwa, tana da ɗan karen tsoro, tana da kunya, kyakkyawa ce fiye da yadda kake tunani. Yaran gidan na da kulawa akan 'ya'yansu mata, muradin su kada wani abun tir ya faru da su, don haka suke taka tsantsan da su, suke kula da duk wani lamuransu, musamman Basma da Nasma da kuma Husna, halinsu ɗaya na rawa kai. Sai dai abu ɗaya ne ya bambanta tsakaninsu, duk tsagerancin Nasma akwai ta da riƙon addini. Haka kuma Nasman ita ce marason hayaniya, ta fita daban a gidan, kai ka ce ba 'yar gidan ba ce saboda sanyinta. To, cizge-cizgen da Iceman ke yi ne ya sa ɗan rahoton dakatawa yana yi masa sannu. Bambi ya matso gabansa ya rage tsayin shi yana shafa kansa, idanun nan nashi sun yi jajir, tsananin tausayin Iceman ya sanya yana jin tamkar ya dawo da ciwon jikinsa. Ɗan sandan da ke tsaye a kusa da Bombi ya dafa kafaɗarsa, "Ka bar komai a hannunmu, za mu shiga unguwar, kan mai uwa da wabi za mu yi, tunda bincike ya nuna har da 'yan unguwa aka yi wannan abu. Ehe, ku ƙara ba su lokaci har zuwa sanda za su yi tunanin cewar sun ci bulus tukun. A nan ne za mu afka musu." Ya sa hannu cikin aljihu ya ɗebo kuɗi ya miƙa wa ɗan sandan. "Shirye nake da in dawo cikin nefan sosai saboda irin waɗannan tsagerun." Babban gida gida ne mai daɗaɗɗen tarihi, gida ne da ya tara dubban jama'a wanda duka suka fito ta tsatso guda, gida ne wanda ya zamo gagara badau a cikin unguwar da maƙotansa, gida ne da duk unguwannin da ke kewaye da su ke Allah wadai da su saboda tantirancin yaran cikin gidan. Gida ne wanda in ka taɓa yaro ɗaya ƙwansu da ƙwarƙwatarsu sai sun fito ɗaukar fansa. Don haka yaran gidan ke cin karensu babu baka, akwai su da tsanani akan yaransu mata. ‘Ya'yansu mata sun fi komai muhimmanci a gare su, duk da ƙananan rigingimun cikin gida da ake yi haka bai sa sun yi biris da rayuwar wata a ciki ba. Ko da yake ɓangaren yara ba su da matsala, suna matuƙar ƙaunar junansu, tunaninsu na ba su cewar iskanci a gun namiji ado ne, don haka suke tsula tsiyarsu. Haka yasa hankalinsu ya fi karkata ga matan, suna ganin cewar in wani abu ya faru da su, abokan hamayyarsu 'yan cikin unguwar za su yi farin ciki matuƙa. Wannan tsatsauran ra'ayin duk 'yan unguwa da na nesa sun san babban gida akan wannan aƙidar. Sai abu na biyu da suka ɗauka kamar ibada shine auren gida. Duk bala'in mutum ba zai auro musu bare ba. Duk bayan shekara 4 sukan zaɓa wa yaransu mazaje a cikin gidan ko su tsallaka wani gidan da suke da dangantaka ta jini da su. Bilkisu ita ce mace ta farko kuma ta ƙarshe da aka taɓa aurowa bare a gidan, wadda take mata gatan autan kaka. Tsantsan amincin da ke tsakanin kaka da mahaifin Bilkisu ne ya sa kaka amincewa da auren. Ko da yake za mu iya cewa tsananin son da kaka kewa autan nasa ne ya sa shi amincewa da zaɓinsa, amincewa da ya sanya samuwar ɓaraka a cikin gidan har kawo yanzu da suka hayayyafa.
Makaranta.